Gaskiyar Lamari, littafi na biyar. To alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu a cikin littafi na biyar. Littafin Nazifa Sabona She Mrs. Nasir Sadis ɗan kaka. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, makagin dukkan halitta baki ɗaya, wanda shi ya bani damar karanta wannan littafi mai taken Gaskiyar Lamari. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halittun duniya, cikamakin annabawa, imamin manzanni, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya da sahabbansa da zuri'ar gidansa. Fatan alkhairi ga dukkanin masu sauraro littattafan da muke karanto muku da kuma masoyana, ina muku fatan alkhairi duk inda kuke a cikin ƙasar mu Najeriya da wajen ƙasar mu. Allah ya saka da alkhairi, ina godiya game da ƙaunar ku a gare ni. Allah ya bar mu tare da masoyanmu, kuma Allah ya bar ku da masoyanku. Haka zalika kuma har ila yau wannan littafi goron sallah ne. Ina yi wa ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya barka da sallah da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan watan azumi na Ramadan. Allah kuma ya karɓi ibadun da za mu ci gaba da yi a nan gaba, amin. Jinjina dole ne a gare ku masoya. Na gode sosai. Sai mu garzaya zuwa cikin littafin duk da dai jinkiri da aka samu tsakanin su. To na san ba ku manta da inda muka kwana ba, sai dai kawai in ce mu ɗora. Murmushin dole ya sakar wa Muniba, sannan ya fito ta da hannu alamar ta zo. Wani farin ciki ne ya sauko mata, nauyin da ƙirjin ta ya mata nan take yaye. A ranar babu kunya ta miƙe tsaye cikin tsanaki ta bi bayansa. Dada ne guduwa za ta yi, ƙannensa gabaki ɗaya suka sa dariya. A falonsa na ta tarar da shi, yana ganin ta ya jefe ta da hararan wasa. "Ni na rasa irin irin ki Muniba, san baki iya welcoming namiji ba wallahi. Me yasa, me yasa? Kunyar ki ta yi yawa, kuma kunyar nan ta fara cutar da ni." Dan murmushi ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Tsam ya miƙe ya zo gaban ta ya tsaya yana kallon ta da shu'umin kallo wadda ko 'yan matan jami'a idan aka yi wa sai sun ji su har cikin ransu, balle ita da take yar secondary school. Cikin wata irin murya ya ce, "Za ki nemi waje ki zauna ne ko sai na ɗauke ki na zaunar da ke?" Ai da sauri mu ne bata durƙusa tana dariya, amma ya bi ta shi ma yana murmushin. "To faɗa mini me na yi tunda na dawo babu wata kulawa?" Ta tsaya tana kallon sa saboda ba za ta iya buɗe baki ta masa magana ba. Ita ya kamata ta yi masa wannan tambayar, sai dai kuma kunyan da ta yi mata ne ya mata da baibayi, ba za ta iya furta masa hakan ɗin ba. Amma idanunsa na kanta yana mamakin kunyarta. Yana son mace mai kunya, amma kunyar nata ita yayi yawa gaskiya. Da ƙyar bakin ta iya furta mata, "Ya Ammar." Murmushi yayi ya furta, "Ina jin ki with all my eyes." Limshe idanu kawai ta yi tana hawaye. Mamaki ne ya kama shi, ya zaro ido yana kallon ta kafin cikin slow voice ɗin sai ce, "Muniba." Ta ƙara yin ƙasa da kanta. "Oya oya, kalle ni ki faɗa min damuwarki, me yake faruwa? Duk duniyan nan babu wanda ya fi ni kusanci da ke, me ba za ki faɗa min damuwarki ba? Na karance ki tsaf tun kina yarinya, wannan hawayen naki akwai dalilin zubarsa, gaya min dalilinki." Kuka ta rushe masa da shi gaba ɗaya. Amar ya rushe, gabansa ne mugun faɗuwa. Ba dai ta fuskanci halin da yake ciki ba ne, bai san lokacin da ya kama hannunta ba, yana ji kamar shi ma ya kuka ko zai ji sanyin abin da yake damunsa. "Menene Muniba? Ki mini magana mana please." Miƙewa ta yi kawai ta yi hanyar waje ba tare da ta furta masa komai abin da ke ƙasar ranta ba. Tana ji yana kiranta, amma ta zura da gudu. In ta dai ta rubuto masa ne, amma ba za ta iya gaya masa face to face ba, kunyansa take ji. Ta bar Amar ne cikin matsanancin tashin hankali, ba dai ta fuskance shi ba yana son kanwanta. Tunanin da yake cikin ransa kenan. Sai da ta je ɗaki ta rubuto masa short notes, ta roƙi Maryam ta kai masa. Da ƙyar Maryam ta je ta kai masa. Mamaki ne ya kama shi, ya karɓi takardar da kallo ya bi shi yana murmushi. Ashe har wannan zamanin akwai masu rubuta wa saurayi takarda saƙo a wasiƙa. Maryam kallon shi kawai take tana dariya, ita kanta Muniba ta bata dariya. Al'amarin ta kam dai kamar a kaso 90 ya watsa mata harara, ai a 90 ta bar wurin ɗin. To menene kuma na dariya? Tafi dai ku je ku karata da rashin kunyar ku. Wucewa ta yi sum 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 abinta tana dariya ciki ciki. Ka ji yaya Ammar, sai ka ce shi ɗin ma ba darawa yayi ba, ko da yake mai abu da abinsa, in ji Malam Bahaushe. Ganin abin da ta rubuta ne yasa shi ya zama murmushi. "Ya Ammar, please please, in laifi ne maka ka gaya mini, in kuma ka yi sabuwar kamu ne ka sanar da ni. Me yasa kake min haka? Baka bani kulawar ka tamkar da. Abin da yake damuna kenan, ina buƙatar amsa nan ba da jimawa ba." Muniba kenan.
To ke ko ta ina ma take so na bata amsa? Ni ma ban sani ba. To ina ma zan iya bata amsa? Na rubuta mata leta kenan, na nemi ɗan aike, ɗan aiken ƙawa, tamkar wani mutumin cin gefen gari. Kai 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 kai, nan ya saya mata waya. Ba zan iya wannan salon ba. Ammar mutum ne ma abocin soyayya, yana kuma buƙatar duk lokacin da ya yi soyayya a maida masa da martani. Ƙin neman ta da ya yi a ranar ne ya yi mugun ɗaga mata hankali, ya takula mata tunani da yawa. Ga yawan mayan yaron Munir da ya zo ya yi kane kane a gidan tamkar gidan ubansa, ba kuma halin ya kore shi. Hakan ne yasa kawai ji gaba ɗaya gidan ya fice a kansa, ya shirya ya ficewarsa. Bayan kwana 2 da faruwar haka, tsawon wannan lokaci na kwanaki 2 na Amar bai buɗe tsaraba ba. Haka ne yasa ranar ƙannensa na gida ma suka tattara suka yi gidansu, suka ce tafiya za su yi. Munira ma tsaf ta shirya kayanta ne, ta ce da mami kawai za ta bi Aisha gidansu, tunda nan ɗin ya yi mata zafi, ko za ta sake ta samu nutsuwa, za ta yi nesa da Ammar, ko za ta samu ta yi fatali da sandin shi da ke zuciyarta. Aisha murna ta yi ba kaɗan ba, ko ba komai ta san momin su, wato mahaifiyar Amar, ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba, don kuwa tana son Munira. Muniba kuwa ta ce babu inda za ta je, domin ita ma ba kasafai ta fiye son zuwa wani waje ta je ta kwana ba, ta fi so ta ganta kusa da maminta. Har gate ta rako su da Aisha da mama Munira kuwa motar Munir kawai suka biya sauke su. Haka ne yasa Ammar bai ji daɗi ba, ya so a ce shi zai kai su, sai dai babu dama. Haka yasa ya taɓe baki ya shige gida. Zai shiga gidan kuwa a ɓangaren sa kenan ji siririyar murya na kiransa, "Ya Ammar." Ta ya tsaya, sai dai a lokacin ya tuno da letan nan nata, bai kuma ba ta amsa ba. Haka ya tsaya kawai ya shiru, kawar da ɓacin ransa ya kalle ta yana murmushi, "Madan, leta ko? To aka leta aka kawo min, leta aka kawo min ko kuma me?" Ta kawar da kai, fuskanta haɗe, ta sake juyawa. Ya san fushi ta, hakan ne sa bi ta da sauri yana kiranta, "Haba kyakkyawata, kyakkyawata." Sam ta ki tsayuwa, haka sai da ya sha gabanta ya riƙe kunnuwansa alamar haƙuri, sannan ta ce, "I'm sorry, na yi laifi." Murmushi ta ce, "Babu damuwa, ya wuce. Ba shirunkan nan yana nuna min amsar ka. Allah ya haɗa kowa da rabansa kenan." Daga haka ta yi saurin shan matarsa ta wuce. Amar ya bi ta da kallon tausayawa, saboda har ga Allah abin da yake fata kenan. Sai dai ina, zuciyarsa ta riga ta yi masa rauni, yana tausayin Muniba ba kaɗan ba. Da sauri ya shiga ɗaki. Kwalin waya iPhone 6 ɗin nan ya ɗauko cikin tsarabarta da ya zo mata da shi, ya bin bayanta. Tuni ta riga ta shige gida. A ɗaki ya same ta har ta ɗauki Ƙur'ani tana karatu, hawaye yana zuba daga idonta. Ita kaɗai ta san zafin da take ji, haka yasa take karatu, domin an ce karatun Alƙur'ani waraka ce daga duk wani ƙunci. A sanye Amar ya durƙusa a gabanta, sai da ya bari ta kai aya sannan ya karɓi Alƙur'anin ya rufe. Ita kuma ta sanya tafin hannunta ta rufe fuskanta, ba ta son jin furucin Amar, ba ta so ta ji ya ce na fasa aurenki. Hakan ne yasa ta rufe idonta. Ya bi ta da kallo, yana kallon yadda hawaye yake zuba a idanunta, zuciyar shi ta karye. Ya fasa kai ƙudurinsa ga Abba na batun son Munira, zai haƙura, zai jure ya auri Muniban ɗin, tunda ya san haka nashi jarabawar ta zo masa, haka zai roƙi Ubangiji ya daidaita masa. Yatsan sai sha yana share mata hawaye, duk da shi ma hawayen ne ke zuba a fuskar shi. Ki haƙuri Muniba, I'm always yours, ba zan taɓa barin ki ba. Da sauri ta buɗe idonta ta zuba a cikin nasa tana murmushi. Yaya aka ya fahimci manufarta? Ya fuskanci abin da ke zuciyarta ne haka, sai kuma mamaki ya kama ta ganin hawayen da ke fuskansa. Ya Ammar, me yasa ka kake kuka? Nuna ta yi ta zaro ido tana nuna kanta. Ni kuma ya Ammar, kuka mu ne ba, kukan mu ne ba ne ya sani kuka. Ya faɗi haka yana murmushin da bai kai zuci ba. Kai haƙuri, ta yi magana cikin sigar lallashi. Ya ɗaga kai ce, ya wuce, ki kiyaye gaba. Murmushi ta sake, ya miƙa mata waya, ya daina a miƙa mata waya, ya ce a daina wasiƙa, just mu yi magana ta WhatsApp ko kuma saƙo. Ya faɗi haka ko message, yana miƙa mata waya tare da daga mata gira haɗe da murmushi. Ita ma murmushi ta ganin yadda Amar ya ɗauke ta tamkar wata 'yar ƙauye. Ya yi ajiyar zuciya bayan wani tunani da ya zo masa cikin bazata, ya ce mata, yaushe kike so na saka ranar aurenmu? Na matsu ne na ganni a matsayin magidanci mai ɗana mai madafan iko. Muniba ta zaro ido, ya Ammar, yi mini shiru. Ya Ammar ne ko gaskiya? Na san ke ma a matsa kike, tun daga shi kina min kuka, kin zata na samo miki kishiya ne. Na yanke shawara nan da sati 2.
Zan turo kamar yadda aka yi a al'adance a sa mana rana. Lokacin bai da tsawo za a saka, wata 3 nake buƙata. Ya faɗi haka yana nuna mata da hannu. Kai ya Ammar, ta faɗi haka cikin wani irin murya. Ya zabga mata hararan wasa ce, kar ki sake min wani abu a marsu. Murmushi ta yi, yar ƙauye kawai. Madadin ta ce ta gode, to an gona wai shikenan. Haka yan matan zamani suke. Tun da kukan ya ƙare, maza ki je toilet ki haɗa mai ruwan wanka. Ta zaro ido ta shammace shi kawai ta yi fice abinta. Ya yi dariya, ko babu komai yana shirin faranta mata ne, sai kuma shi kuma ya ƙuntata wa kansa. Allah ya sani zuciyar shi ta fi son Munira. Ya ɗan buɗe idanun shi tare da limshewa. Munira kawai ya gani tana wannan siririyar dariyar. "I miss you," abin da ya faɗa a hankali kenan. To a gefen su Munira kuwa, da fara'a momi ta fito ta tarbe su, ta rungume Munira tana faɗin, "Welcome my daughter. Yau ina da babbar baƙuwa. Ina ina mami da yar gidanta?" Munira murmushi ta ta gaishe ta har ƙasa. Momi ta kama ta, "Tashi, tashi, tashi ki zauna my baby. Lallai girma ya zo har an san durƙusawa." Dariya ta yi domin dan da a da ne ɗane mata cinya kawai za ta yi, ita kuma momi sai dai ta rungume ta, amma yanzu ta san durƙuso. Momi ta ce, "To shikenan, yau dai an huta shiga kicin, ga kuma komai a gidana." In suka ko tuntsire da dariya domin ko kowa ya san Munira da san girki. Ba zai a huta kafin an jima a zo a shiga kicin. Mrs. Kitchen. Daga haka suka wuce tana ce mata Mrs. Kitchen, Mrs. Chief suka fita. A bangon falon ne ta hango hoton Amar yana murmushi, shadda ne a jikinsa ya yi kyau, ranar bikin ƙanwarsa ne, wato ya Sakina. Su biyar ne su Ammar a gidansu. Ammar shine babba, sai Salim mai bin su, sai kuma Sakina, sai Aisha da Mamma Auta a zuri'ar gidansu. Gida ne da suka ɗauki tsarin rayuwarsu na boko, babu ruwansu, suna son junansu, suna maƙale da junansu. A ɗakin Aisha ta yi sauka, kasancewar ta ɗakin ta daban ne, ta fi so kuma ta kasance da Aisha saboda tasu ta zo ɗaya. A dare ranar Ammar ya samu abbansu da batun saka rana. Murmushi ya ce zai je ya samu hakimi su zauna da ‘yan uwansu, abinda aka yanke zai sanar da shi. Ammar ya amsa fuskarsa ba yabo ba fallasa, don je ke tamkar ya ɗora wa kansa dala da Goron Dutse. A gefen su kuwa shiri suke sosai za su je gidan Goggo Ai, suna son ziyartar ta domin mace ce mai barkwanci. Munira ne ta saka siket ɗinta tight, ta ɗora wata Arabian dress mai matuƙar kyau mai bajewa daga ƙasa. Adon stone ne a jikin shi yayi kyau, hakan yasa ta sa jan mayafi, ta fito kamar Balarabiya. Takalmin da ta saka mai tudun gaske, sai kamshi take. Fuskan nan nata fa yau ta rame saboda ciwon son ne da ya ramar da ita. Bata lura da shi ba, ta fito daga ɗakin 'yan matan ta shige ɗakin maminsu, maminsu, taraf suka yi karo. Da sauri ta ja baya, wani shakin da ta je shi ɗin ma haka abin yake a gare shi. Bata yi masa magana ba, ta kewaye shi za ta wuce. Bai san lokacin da yadda aka yi kawai ya riko hannunta ba. Da mamaki ta juyo tana kallon sa. Fuskar nan a haɗe ce. "Saboda rashin kunya ki buge ni kuma ki wuce, babu ba da haƙuri, babu komai, ba gaisuwa." A hankali ta ce, "I'm sorry." Ta zame hannunta ta wuce. Bai so sakin hannunta ba saboda yadda ya ji shi very soft. Sai dai shi ba da niyya ya damƙi hannun nata ba, dama saboda ya ganta ne ya zo gidan a wannan lokaci, ya kuma ga hakan ɗin. Ya shige shashin yaran nan tamkar yadda wanda aka ajiye, haka ya juya ya nufi falon momin ɗin. Nan ɗin ma fa ya tarar tana shagwaɓa ne har da buga ƙafa irin na rigimammun yara. Ta ce, "Please mommy, ki bani key, wallahi na iya driving." "Rufa mini asiri, su kike daɗin ku zo ya hau ni da faɗa, kada na baki, kada ki na baki ke haka." Mommy na hana ma bata mota, tuƙin ganganci take. Daga sama ta ji maganarsa, ba ta san ma lokacin da ta kalle shi ba. Momi ko dariya take. Ganin yadda Munira ta turo baki ne sai kawai komai nata ya mishi kyau, ya ayyana hakan a ransa. Bakin nan nata ya kama ya murɗe. Bata san lokacin da ta sake ƙara ba. Kai masa duka momi ta yi tare da cewar, "Me kenan? Ga duka ga tsinka jaka, banza wawa, cika ta." Amar ya ɗaga kai ba tare da ya magana ba ya hanyar waje. Momi da sauri ta ce masa, "Tun da ka hana ta direbin ubanta, sai ka tsaya ka kai su. Ban ma san ma uban me ka zo a gidana da safen nan ba." Munira ta ce, Ni ya biyo kawai don ya zo ya takura mini, idan ban da haka me ya zo yi?" Harara ya watsa mata, "Akan me zan biyo ki?" Cikin tsiwa ta ce, "To me ya kawo ka gidan nan in ba haka ba?" Yayyo kanta da sauri momi ta tare shi. "Wato har yanzu bakin halinka yana nan, baka daina takura wa yarinyar nan ba ko? Alhali ba abin da ta tsare maka. Wallahi ranka zai mugun ɓaci. Idan ya so sai a haɗa ku aure na ga ƙarshen ƙiyayya." Da sauri ya ce, "Wa Allah ya tsare. Wallahi zuwa na ma na sanar da ku nan da sati 2 za a sa ranar aure na.
Gaban Munira ne wani mugun faɗuwa, shikenan an zo wajen, tilas za ta rabu da soyayyar Ammar tunda bata taɓa ganin yadda mutum yake auren ya da ƙanwa ba. Wasu hawaye suka cika idonta, da sauri ta hanyar waje. Ba ta so uwa da ɗanta su ga hawayenta. Idan har hakan ta faru, bata san amsar da za ta ba su ba don ta kare kanta daga tarin tambayoyin da za su jefo mata. Momi ta kalli Amar, "Ubangiji ya sa alkhairi, amma Allah ya sani na so haɗa aurenka da Munira saboda ina son kawar da ƙiyayyarta daga zuciyarka." Ya zuba mata ido, ya lura har zuciyarta abin da take faɗa gaskiyarta kenan, gashi nan karara ya bayyana. Nan take ya gaskata maganar da mutane suke cewa zuciyar uwa da ɗa ɗaya ce, sukan so abu a tare a lokuta da dama. Dama ce ya samu ko ya sanar da ita abin da yake ransa ne, ya san za ta ba shi shawaran da zai yi daidai. Ya buɗe baki zai magana, ya ji ta ce, "Ita ma ne ba wai ƙinta nake ba, ko babu komai tana da kunya. Lokaci guda ka ce ka fasa aurenta, kai abin da kunya, ka ce wai ƙanwanta kake so ka fasa auren ya. Don haka ina matuƙar alfahari da hakan ɗin. Ina ma fatan alkhairi. Idan ka gama gaisawa da daɗin naka, ka zo ka sauke su a gidan goggonku." Daga haka ta miƙe, don dama ba kasafai take dogon magana da shi ba kasancewar shi ɗan farinta. Amar ya bi ta da kallo bayan wucewarta, yana tunanin yadda aka yi ta fuskanci halin da yake ciki, sai kuma wata zuciyar ta sanar da shi, uwanka ce fa da tare ne ka ta ɗauke ka wata 9 a cikinta, tun yana cikin ciki kuma take fuskantar duk wani yanayin da yake ciki. Ya za a yanzu ta kasa fuskanta? Ya limshe ido, shi kam dai ya saka kanshi a tsaka mai wuya. Har ya gama gaisawa da daɗin shi bai fito ba. Haka ya sa a ransa kawai ya fice ya hanyar ɗakin nasu, inda ya shiga ya musu masifa. Babu shiri dukansu suka ɗauki mayafin su wuce. Uban tsawon da ya daka musu ne ba shiri suka tsaya cirko cirko suna kallon sa. "Daga yau sai na kakkarya duk shegiyar yarinyar da na sake gani da shigar banza, shashashe ko kunya ba ku je ku dinga tallan kanku a titi. Ƙazami da banza, da wadda ya kai da wadda bai kai bai ƙare muku kallo. To wai ku a tunanin ku kun waye, ba ku san zubar da kima da ajin ku na 'ya'ya mata kuke yi ba." Kowace rai a ɓace ta zura hijabi suka zo suka wuce. Yana fita Munira ta zabga tsaki, "Kai ya Ammar, akwai takura, ni wallahi hijabi zafi yake min." Aisha ta taɓe baki ta ce, "Shi yasa nake tausayawa Muniba aurensa da za ta yi, saboda san babu matsin shi masifaffe, ita mai haƙuri. Haka zai saka ta a gida ya ta cutar da ita. Irin su ya Ammar masifaffun mata ne ya kamata da su, yanda duk abin da suka yi mata sai ta rama, su haɗu su ƙona gidan ɗin." Ammar yana tsaye a bakin ƙofan ɗaki yana jin furucin kowace daga cikinsu. Murmushi kawai ya sake ya wuce, domin idan ya dakata ta tasu to ƙaramin hauka za su saka mishi. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fitowa. Momi na ganin su tana murmushi, tana ta san sharrin Amar shine ya takura musu. Kowace fuska a haɗe inda suka yi wa Momi sallama. A mota suka same shi, ya sa baƙin gilas, sai sauraron cool music yake yi a motar nashi. Sabuwa ce kal, dawowarsa abbansa ya mallaka masa ita mai kyau. Tsayawa suka yi suna kallon su, kowa yana tunanin shi zai waye zai shiga gaba. Amar yana kallon su ta mirror, kasancewar tinted glass ce ba za su iya ganin sa ba. Murmushi ya ganin yadda kowa yake gudun gaban motan, ya sauke glass, bin su da kallo, ya haɗa ya ce, "Kai yan mata, idan fa ba za ku shiga ba zan yi gaba. I have a lot to do." Munira cikin sanyin jiki ta buɗe murfin mota ta shiga. Sanyin AC ne da keta, sai ga wani sassanyar kamshi da yake tashi. Aisha da Mama suka shige baya har ya kai su gidan Goggo A'i, babu wacce ta yi ko ƙwaƙwaran motsi daga cikinsu. Munira ta yi lamo a kujera, tunani ne a cunkushe a ƙirjinta. Su su Aisha tsoron ya Amar ne ya hana su ƙwaƙwaran motsi. Goggo A'i da far'anta ta tarbe su, musamman ma takwararta Aisha. Cikin barkwanci ta ce da Ammar masu jajayen kunnuwa, "Ashe rai kangare." Ya sunkuyar da kai yana murmushi, domin shi bai ma iya wasan jika da kaka ba. Ta ce da Munira, "Ke Mumu, ina ɗaya Mumu ɗin?" Gaba ɗaya suka sa dariya, domin sam Goggo bata iya ta iya barkwanci, ba ta iya bambance su. Munira ita dai kawai ta sha kunu, ta ce ta tambayi goggonta. Goggo ta ce, "Au, to waye Mumu? Haka ne man nashi afa. Yaushe ne bikin?" Dariya ta yi da sauri ta ce, "Nan da wata 3 ne." Ta kai masa duka, "Ina ruwana da wani tirimal, kana gaya min wani tirimal. To wata 3 ake nufi." Dariya sosai Aisha suka yi, har Amar sai da ya dariya ya miƙe ce, "To ni dai wata 3 nake nufi, ko kuma sai ku nemi mai mai da ku gida." Ya direwa Goggo 10,000, domin dama Amar akwai kyauta.
Ya sa kai kenan zai fita daga falon, Munir ya shigo, sai zabga kamshi yake yi. Ya yi ado cikin wani faryadi, an yi masa ɗinki da baƙin zare, kasancewar shi wankan tarwaɗa ne kayan ya haska shi. Maye Amar ya faɗi haka a zuciyar shi, fuskar shi babu walwala, ya miƙa wa Munir hannu suka gaisa yadda suka saba. A hankali ce, "Nan ɗin ma dai sai da ka biyo ta, ka zamo bi ta zai ko?" Munir ya yi dariya, "Ba dole ba, ina buƙatar first class na ladies, ai sai dai na kasance a haka, sai da matakan tsaro saboda kada a yi min shigar sauri, ka san ire-iren su wahala suke." Amar ya taɓe baki kawai ya wuce. Ko a mota tunani yake yi ko dai ya koma ya ɗauko su ne, sai kawai ya basar domin bai hango dalilin da zai faɗa wa Goggo ba idan har ta tambaye shi dalili, don gani da daga gani ta ji daɗin ziyarar nan, don haka ya share ta. A wani dalili ne ma zai hana ta auren Munir bayan shi ɗin ba aurenta zai ba, yayarta zai aura? Dama da wata daban ne da zai aura, to in ya so zai iya yin ta biyu da ita, amma yanzu kam babu dama. Wannan kenan. A gefe guda, kwana 5 ta yi a gidan su Ammar. Mami ne ta yi mata waya inda ta shirya za ta turo Ammar ya ɗauke ta saboda Muniba da bata da lafiya, domin ta taya ta aiki, ga kuma shirye-shiryen saka ranar yar uwarta. Abin da ya sa kawai bata koma ba kenan dama, saboda tana tunanin ba za ta iya jure ganin Ammar ba har kuma a saka ranar auren Ammar da yar uwarta ba da ita ba, don dole haka ta shirya. Ƙarfe 4 ya zo ɗaukar ta. Mamaki ne kama ta ganin sun yi wata hanyar ba ta gidansu ba. Da sauri tana ta juya tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Yayi haka ne yana shirin dukan motar da ke gabansa, ya ja birki ya yi gefe yana fakin. Bayan ya sa ya fito ya ba wa mutane haƙuri, murmushi ita ɗin ma ta ba komai, dole ne a maka uzuri tunda ka ɗauko wannan kyakkyawar, shi yasa ma yawo da irin su hatsari ne ai babba. Amar ya zabga masa harara kafin ya buɗe motar ya rufe ta da ƙarfi, ya jingina kansa da steering mota yana binta da kallo. "Sai ki ga min menene tun ɗazun kika tsare ni da idanunkin nan? Idan haka ɗin har kina samu za mu je mu yi accident." Haɗa rai kautai domin ta fara gajiya da rainin hankalinsa, sai ka ce shi ɗin ba kallon ta yake yi ba. Murya ƙasa ta ce, "Gani ne kai ɗin ma hanyar kallo na kake, kuma hanyar da ka kama ba na gida ba ne. Sayar da ke zan yi." Ya faɗi haka da gatse. Murmushi ta yi ƙasan kumatunta suka lotsa saboda yadda suke ya yi mata kama da yanayin masoya masu tsananin son junansu. Shi kanshi sanyi kawai ya ji, yau ga shi ga masoyiyarsa. Ya ajiyar zuciya kafin ya kalle ta ƙasa ƙasa ya ce, "Ina kika bar mayan nan naki?" Munira ta kalle shi da alamar son ƙarin bayani. "Munir nake nufi." Shi ma ya faɗi haka kamar ya fuskanta me ya damuwarsa da shi, shine abin da take tunani a zuciyarta. Cikin sanyin murya ta ce, "Bai zo ba." Taɓe baki ya kafin ya tada motar ya je ta da wata tambayar, "Ke kuma a haka kike son shi duk da tarin ƙaton cikinsa da kuma ƙananun shekarunsa?" Tamkar za ta ce masa eh, sai dai kuma ta yi tsit. Ta rasa dalilin da yasa yanzu take jin nauyinsa. Ganin bata da abin cewa ne yasa ya ja mota da sauri yana cewa, "Kayan saka rana za ki raka ni mu sayo, saboda ban san abin da take sakawa ba, ban san yanayin ba." Gaba ɗaya annurin fuskanta ya kawo, abin ya bashi mamaki. "Me kika wani haɗari? Ko kina kishi ne?" Gabanta ne ya faɗi, kada dai a ce ya ɗago ta. Da sauri ta tattaro nutsuwa ta sa a fuskanta, ta yi murmushin dole tare da girgiza kai. "Allah sarki, haba haba, wani irin kishi? Ina dai jimamin yadda rana tsaka ne za a raba ni da ‘yar uwata, ban jin daɗin hakan." Bai ji daɗin amsar da ta bashi ba, ya so ta ce eh, san ina son ka ne. Daga haka bai sake mata magana ba har suka je inda za su je, wato Country Mall. A nan ne suka yi wata sayayyar su na abubuwan ban mamaki inda suka je abubuwa kuma suka wuce Shoprite. Ta zage sosai ta zaɓa ma 'yar uwarta abubuwa masu kyau da abubuwan da take buƙata masu tsada. Amma ganin za bata zaɓa wa kanta ba komai ne, haka yasa ya fara zaɓa mata wasu abubuwa, sai da ya cika leda babba ya miƙa mata tare da cewar, "Gashi, tunda wannan ƙulumin saurayin naki bai saya miki ba, ni gashi na saya miki." Jiki a sanye ta karɓa ta shige. A gefen gado ya zauna bayan nuna wa mami kayan da ta zabga uban tagumi, tana tunani tabbas rabuwa da soyayyarsa ya zame mata dole, amma ta wace hanya? Ita ma admission ɗinta ya riga ya fito na zuwa makaranta. Ta san da zaran ta riga ta yi abin nan za ta sa kanta a busy ne domin ta samu rangwame. Wasu hawaye ne suka zubo mata sam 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 sam, ta rasa ya za ta yi lokacin da ta ji motsi. Muniba ce ta shigo fuskanta da fara'a, da alama tana cikin farin ciki ne. Munira ma kawar da damuwan fuskanta ta yi, ta ɗauko fara'arta ta saka a fuskarta da murmushi ta ce, "Amarsu." Murmushi Muniba ta yi kafin ta ce, "Na gode, na ga kaya a ɗakin ya Ammar, ya ce ke ce kika siyo komai, kuma kayan sun yi min kyau sosai." Munira ta yi murmushi ta ce, Kin yi dace da miji mai son ki, Ubangiji ya sa mu a danshin ku. Muniba ta dube ta da kyau da bayanta, sannan ta ce, "Kullum fatan da nake miki kenan, Ubangiji ya baki miji na gari." Ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Ko zan yi aure, ba yanzu ba, karatu nake burin yi yanzu." Daga haka ta ja baki ta tsoke ta kama kanta. "Kaina ne ke mini ciwo, bari in ɗan huta. Sannu, shi yasa na ganki wani irin yanayi silent. To kin sha magani ne?" A hanzarce ta ɗaga mata kai, ta fara gajiya da surutunta yau ɗaya. Har ga Allah haushin yayarta take ji, kishinta ne yake ta kwazzabar ta, don haka ta ji gaba ɗaya ba ta buƙatar ganin ta. Muniba ta fita tare da rufo mata ƙofa. Mami ne ta je ta sanarwa Munira ba lafiya amma ta samu bacci. Mami ta ce, "Tabɗi, shi yasa na ga yanayin ta wani iri, to Allah ya sauwaƙe mata." Yau aka saka ranar nasu, domin kotun safe suke can gidan ɗin ana shirye-shiryen san rana. Hakimi ne ya ce a gidansu za a yi. Munira kuwa kwana ta yi a ranar, idanunta biyu fal, tana tunani a zuciyarta na yadda za ta iya jure rashin Amar, mutumin da soyayyarsa ya dasu a zuciyarta tun tana ƙanƙanuwar yarinya. Abin da yake cinta a rai kenan na rashin wadda za ta gaya wa ko za ta samu sauƙi a zuciyarta. Wani diyari ta ɗauko ta fara rubutu kamar yadda ta saba a duk wani abun da ya zo na tarihi a rayuwarta da sirrinta yana cikinsa, da duk irin soyayyar da take wa Ammar. Tuni ta rubuce shi tsaf a cikin kundin adana sirrinta, wato diyari. Yau ɗin ma ta rubuta ne, inda bai wuce rubutun da ta yi layi uku ba ta ja ta rufe. A ƙarshe dai na ƙarshe kawai na rasa a ƙarshe na rasa mutumin da na ƙwallafa raina a kansa. Yau kan na yi ban kwana da shi, domin a yau ake sa ranar aurensa Ammar. Daga haka ta rufe ta mayar da shi inda take ɓoyewa. Tana fita zuwa falon gida inda su Aisha suke hira da iface-iface. Ido ne ya dawo kanta, kowa mamakin yadda ta canza lokaci ɗaya yake yi. Munira kuwa karaɗi ne da ita, inda ta zama so silent yadda take nan, tana bin su da kallo haɗe da murmushin dole wadda daga gani ka san bai kai zuci ba. Kowa tunani yake domin ta kasa rabuwa da ‘yar uwarta ne, kowa na tunanin saboda rabuwa da ita ne. Aisha ne ta dafa ta ta ce, "Wai Munira, me yasa kika canza? Sai ka ce an miki, sai ka ce ba sistan ki ba ne. Mutuwa za a yi ne?" "Ba fa mutuwa za ta yi ba, aure ne, kuma auren nan fa ba wai wani wuri ba ne ba, kuma bare za ta aura ba, ke ce ma za ki mata wuyar gani da ɗan uwanki za ta yi da duk wani abin da za a yi, ƴan uwanki ne duka." Hawaye ne suka zubo wa Munira, da ma so take yi ta yi kuka a gaban su ko za ta samu mai rarrashin ta. To gashi ko ta samu dalilin da za ta fake da shi. Kowa ya tausaya mata, dama sun san tilas hakan za ta kasance yadda suka shaƙu da junansu tamkar tagwaye, sam ba sa rabuwa, ko da school tare suke zuwa har suka gama class ɗaya tun daga firamare har zuwa JS3. Rabuwarsu rana ɗaya ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kullum abin da abbansu yake tsoro kenan, mutuwa ko aure da zai zo ya raba masa ‘yan biyunsa. Rarrashinta suka fara yi, inda ta samu zuciyarta ta lafa daga tunanin da ya cunkushe mata. Tana neman ta cuci kanta ne, su dai kawai suna nasu ne, ba su san damuwarta ba. Daurewa ta yi ta fara walwala a mutane har zuwa ƙarfe 4 duk suka shirya suka ɗunguma suka tafi gidan hakimi inda aka bar amarya Muniba tare da Munira. Ita ma Munira ta ƙi son zuwa ne, amma ina, sai dai ba ta da dalilin aikata haka. Ba ma wata 3 aka saka ba, wata 2 aka saka rana cewar iyaye. To me za a jira tun daga abu na gida ne? Nan da nan 'yan matan nan suka fara shirye-shiryen biki. Munira kuma ita ce ƙirjin biki, yayin da kuma kirjinta ya cunkushe mata har ma da ƙyar take numfashi. Babu wanda ya ankara da ita, dama ba so take a lura da ita ba. Da ƙyar ta ja kafa ta isa room ɗin gidan inda babu mutane, ta kwanta kan kujera. Kafin wani lokaci numfashinta ya ɗauke. Su ma ta yi a wurin a kwance da take. Aisha ne ta lura da rashin ta a falo da take zaune tana zancen fitar da anko. Tsawon lokaci bata da ba, haka yasa ta fara neman ta. Ita ce ta je har storeroom ɗin nan, ta yi matuƙar ihu da razana ganin Munira tana zube tamkar matacciya. Mutanen gida suka ɗunguma zuwa kanta, aka yi cirko-cirko ana al'ajabin wani irin ciwo ne kama Munira lokaci guda haka. Mamma ce daga cikinsu kaɗai ta yi dabaran kiran direba da wasu daga cikin samarin yayyunsu suka ɗauki Munira aka sa ta a mota zuwa asibiti. Ganin abin babu irin abin da ba a yi mata ba, amma dai bata farfaɗo ba. Hankalin kowa ya tashi ba kaɗan ba. Nan da nan aka sanar da dangi halin da ake ciki. Kafin ka ce menene, asibiti ya cika, abinka da 'yar dangi, asibiti ya cika da jama'a. Amar hankalinsa a tashe ke. Shiga ɗari fita ɗari sai ya tambayi likita halin da take ciki, har sai da mami ta nusar da shi ya yi addu'a sannan ya ankara, inda ya fara addu'o'i domin Sam ya manta ma lokacin da likitocin nan suka fito bayan sun shawo kan al'amarin da ƙyar, inda ya kalle su. Ta samu sauƙi zuwa anjima, amma fa gaskiya tana buƙatar hutu, don haka ba ma buƙatar kowa ya ganta. Mutum biyu muka yadda su zauna a wajenta saboda yanayin da take ciki, zuciyarta yana buƙatar kulawa domin zuciyarta ya samu damuwa, gudun samun attack. Allah da ya sauwaƙe. Amar ya kalli Munir cikin matuƙar ɓacin rai bayan ya gama jin jawabin Munir ɗin na cewa shi ya kamata ya zauna da ita. Lallai kan baka da hankali. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na biyar ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya cikin littafi na shida wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kaya a cikin labarin Gaskiyar Lamari. To me kuke tunanin zai faru? Ya al'amarin zai kasance ne? Amsar na cikin littafin na gaba.